بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون.
نعم.
كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك.
نعم.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
بارك الله فيك وفينا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ƙaddartawarsa ya nuna mun wannan dare mai albarka, dare na 22, ini na 21 ga watan tara, watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya karɓa muna, Allah ya gafarta muna, Allah ya sa mu cikin masu rabo, Allah ta'ala ya arzuta mu da ikhlasi da sabati akan sunna ya rabbal alamin. Marasa lahiyar mu Allah ya ba su lahiya, waɗanda sun ka rigaye mu Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya zamnar da ƙasashen mu lahiya, Allah ya kare mu da fitintinu ya rabbal alamin. Allah ta'ala muke roƙo waɗanda suke cikin damuwa da talauci da rishi, Allah ya ɗoke musu wannan damuwa. Muna cikin Suratul Muminun, inda Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin hali na 'yan wuta, irin nadama da za su samu kansu a ciki a ranar kiyama. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah gayyasa mu cikin waɗanda bayan mutuwa za su yi da sun sani, saboda bayan mutuwa nadama ba ta umfani. Allah ya samu cikin masu hankali, masu aiki, masu gyarawa tun mutuwa ba ta zo ba. Ya arzuta mu da taubatan nasuhatan qabla al-maut. Allah ta'ala yana ba su labarin irin yadda sun kai mu'amala da muminai, to haka za a saka musu. Su tunanin suke masu bin Allah ba su da aiki ne. Duk lokacin da sun kaga bayin Allah na ta ibada suna addu'a, wani har dariyar ka yake dan kana roƙon Allah, saboda yana ganin ka roƙi banza. Subhanallah. Dan me za ka bi Allah wanda bai baka kuɗi ba? Ƙasashen Laraba an samu wannan a Alger, a Libya, a ina ne, suna ganin kai talaka za ka yi sallah, dan me za ka yi sallah? Me Allah ya yi ma? To waɗansu suna ganin bautan Allah rashin aiki ne. Sun rungumi duniya, sun sa duniya gaba, sun zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira. Allah ta'ala ya ce to ga waɗanda kuke ma izgili can na saka musu, na saka musu da mafi alkhairin hankurin da sun kai. Ayar na nuna muna sai da hankuri ake cin nasara. Bautan Allah da rayuwa ga baki ɗaya in ba hankuri to wallahi mutum ba zai samu nasara ba. Sai ka dage, sai ka yi hankuri, saboda gidan gwagwarmaya ne, gidan wahala ne, sai an yi fama za ka haɗu da rigingimu a rayuwarka, cikin mu'amalar danginka, cikin mu'amalar makarantarka, cikin mu'amalar kasuwancinka, cikin mu'amalar aikin hannunka, a gidanka ma za ka haɗu da jarrabawa. Sai ka san hankuri, ka roƙi hankuri. Annabi ya ce Allah bai taɓa ba mutum baiwa da kyauta irin hankuri ba. Duk wanda an ka ce ma wane mai hankuri ne, to yana da alamar nasara. Hankuri ke sa 'yan aljanna su samu aljanna. Dan shi masu hankurin nan su sakamakon su bi gairi hisabu ne. Bari ai ta yi ma izgili saboda kasa irin suturar manzon Allah, bari ai izgili. Yi koyi da manzon Allah alaihi salatu, wanda ya yi koyi da arne yana ganin shi ne mutum, kai koyi da fiyayyen halittu a yi maka dariya. Wata ta yi koyi da karuwa tana ganin ita ke da mutunci, sai saka hijabi umarnin Allah a ɗauke ci ba ƙauya a wurin aiki, a yi ta tsangwama, a yi ta tsegumi. In hankuri, sakamakon yana nan zoke a lahira. Abun babu daɗi fa, ga ka akan gaskiya amma ba son harkarka saboda gaskiyarka. To yi hankuri. Allah ya kira ranar kiyama, haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Innama yuwaffa sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Ranar kiyama Allah ce haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, wanga shine inin da gaskiya za ta umfani masu gaskiyar. Duniya masu gaskiya gaskiyarsu ba ko ina take ci ba, sai wurin masu sonta. Duniyar ta kai inda ba irin zaman da ne ba, da babu irin karatun gadi yawa, amma wallahi akwai mutunci. Shekara 30 da sun ka wuce babu irin hakan ga karatu Bai yi yawa a cikin mutane ba, amma wallahi akwai muru'a, akwai girmamawa, akwai son gaskiya da son aiki da gaskiya. Kana iske unguwa gaba ɗaya dukansu maƙaryatan ba su da yawa, kuma maƙaryatan ba su jin daɗi zama, saboda kowa gaskiya ya sa gaba. A cikin Nijar an samu ƙauyuka da yawa cikin magana, magana ta kubce ma lattizo ya gayi abun da ba daidai sai ya yi gudun hijira. Kuskure ne ba da gangan ba, sai jikoki sun taso a gaya musu asalin kakansu abun da ya sa ya bar Nijar, cikin magana ce ya yi kuskure ya gayi abun da ba haka ba, yana jin kunya ya hito a gansa. Yanzu da ƙaryan ma ake ci, in baka iya ta baka ci, ko abokan ma sai ka iya tricherie kake samun diploma. Kasuwanci in baka iya ƙarya baka samun kiliyan. Dan kasuwa ke ce haka ake kasuwan sa ɗumka gyasna babba dan kai bugu. In za ka neman arme sai ka canza kala, ka mai da kanka kai Dubai, ashe prison. Kana da ziyara a Dubai nan da wata kaza, ashe ka san Dubai da kake. In ba haka ba a baka arme. In ka zo salim alim da gaskiyarka yadda kake ka sifanta kanka a zahiran, ba a baka. To duniya ta yi nisa jama'a, wallahi ta yi nisa. Kenan duk alamu na nuna an kusa tashin alkiyama. Ana ta ɗoce mutanen ƙwarai ɗaiɗaiku na ta tahiya. Har yanzu ma gaskiya ce sai a yi ta wai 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 shi bayan gaskiya yake. A yi reunion sabo mai gaskiya wai ya hana mu. Ha, in baka ci baka barin mu. Malam, cikin dubu in kai kaɗai ke da gaskiya, yi hankuri, kana da aljanna. Kwanakin ga wani bawan Allah, har duniya ta naɗe akwai waliyan Allah salihai masu cin halal sallah. Kawai nemi Allah ya saka ciki. Ɗan kabu-kabu ne a Mali. Orange ta kira shi, Orange Mali, cewa ya zo. Da ya zo an ka fiddo kuɗi miliyon ɗaiɗai har 10. Wai kalanda sun kai tambo, ya ce shi bai taɓa tambola ba kuma bai so. Miliyan 10. Ya ce ya shi bai taɓa tambola ba a waya shi ko so ɗai, kuma bai so. Kai da ke tambayar wai akwai mai cin halal, talaka ne ba.
Ga wani nan.
Ga wani nan a Mali. Yanzu rezo sosiyo a ci ana ta mamaki, kai shi kuma miskini ne, kuma cikin wanga lokaci wadda kuɗin a guje ake neman su, miliyan 10. An yi an ya ce kuɗin caji ba sun gai tambola, inda sun ce kawai sun dibi lambar shi ta cancanta yana saye kaza, kiliyan ne babba sakamako ne, amma tunda sun kira tambola, shi bai taɓa tambola ba, bai so. Kaga abun da zaka cewa ce Allah ya saka cikin mutanen ƙwarai. Dan ka lalace ba shi ke nuna kowa ya lalace ba. Akwai nagari, akwai ɗan agaji a Nigeria, Allah ya ƙara musu imani. Kuɗi masu yawa, ba naira ba wadda canjinta ya sabko dola na wata Kirista malam, kuɗi masu yawa. Ɗan agaji ya tsinto wurin inna, inna ta ce a bibi diddigi a mai da kuɗin. Uwa mai miskinai talakawa. An maida, matar ta yi mamaki, haka musulunci yake? Dole ta musulunta jama'a. To kuɗin da ko ka zamna da su ba ka samun kwanci hankali. Shi haram hana ka shaƙatawa yake. Dan shi kun ga masu sabon Allah kullum ba su da lahiya, da sun sha kwana su ji wa'azi sai kwasa ku gulga nan. Shine da kaga mutum bai son Allah to ya taka dokar Allah ne. Da ya gama hijabi sai hankali sai ko to ku ɓata gari da babbaku zal barayi su ne masu sata. Samata ido ba. Jip mini ya shiga shago ba a zarginta da sata sai mai hijabi. Ko wata tasa hijabi ta yi sata ba shi ke nuna duk masu hijabi barayi ne ba. To duniyar ga tana ta tahiya da mutane Kai ƙoƙarin zaɓin zama nagartaccen bawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Allah ya samu ciki. Ina waɗanda sun kai hankuri, ce ga mu Allah, an takura muna, to ku taka ku shiga aljanna. Mala'iku za su tarban 'yan aljanna su ce salamun alaikum bima sabartum.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Wallahi in dai dan hijabi za a zagi, yanzu ki fara ɗumki balande, hijabi balande wanda iska ma bai shiga. Sai ki yi Ɗumkin 'yan wuta. Akwai Ɗumkin 'yan wuta. Ba a yi dariyar ce ba, wadda ta yi Ɗumkin 'yan aljanna ita ce abun dariya. Kawai ta ce ba ta ba da saba, ta zan matsala alakwal. Ba hannunta ne ba, ta ce ba ta ba da, shi ke nan mana ta yi laihi. Kawai ka ce in ka zo service kawai assalamu alaikum rahmatullah bonjour, zo ka ba mu hannu, haka ake mu'amala. Ai ta runguman matan mutane, ça va madame, c'est comment? Ah, votre parfum là, ouh. In ba kai haka ba ka ja makanka matsala. Kaga duniya ko? In ba kai hankuri ba sai ka karkata ka koma irinsu, su ji daɗi su ce yanzu ka zan mutunan ƙwarai mana. Ana yan ga bai picnic na kai ka so ka kashe kanka, ma da daɗi ya kubce. Haka daga makaranta sai makaranta, kullum ka Qur'ani, kai Qur'ani nan bai a ɗan liƙe shi mana a ɗan shakata. Haka suke gai.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Wai ba mu ba, annabin ma alaihi salatu in ba kariyar Allah, Allah ka kare mu. Annabin ma Allah ya ce saura ƙirsuwa su karkatar da kai da irin maganganunsu. To yanzu kaga annabaka da mutane talaka ne kowa ba, yanzu mu manya ne, inda ka rage wannan wa'azi na zagin allolin da sai mu san abokanka. Wallahi mu ne gaba, ba taimako kake so ba, za mu ba da saura ƙiris. To ya mu da ku in ba kariyar Allah? Mu nemi kariyar Allah. In cikin group da fami ne, in ba ka yi hankuri ba saboda gaskiyarka kowa bai son harkarka. Cikin abokai ne da an garto gashi nan ga 'yan aljanna na kwai shiru, yanzu zai bata harkar. Duk taron da ya zo shi wa'azi ne, to shi ke ya mun ka iya, dole mu yi hankuri, ba abun da mun ka iya wallahi. Shi komi duk ya ce haram ne, kuma wallahi baka ce haram ba.
Shi Ustaz.
Shi Ustaz. Ga malama fami a ta ke turo foton ta cikin group da fami, ko huskan mata ce dan akwai maza ba ta buɗe huska ta gata nan. Yarinya karama ce, karatun ma shekaran shi an ka fara.
Ta ce ai wata.
Allah sarki, tana kallon mu kamar 'yan huta muke. Bari sai lahira Allah zai gwada musu. Ya gwada musu ne. Ya gwada musu gaskiya mana. Shi Allah biya zai yi, aikinka shi za a biya ka. Tun yanzu ka san gidanka mana. Diba aikinka shine sakamakonka. In ka yarda da aikinka, roki Allah ka mutu akan aikinka. In dai ce yarda da karuwanci alfahari, ce Allah ya kashe ci tana karuwanci. Ba karuwar da za ta iya addu'a. Ba wani ɗan aikin banki da zai addu'a ya mutu yana wannan aiki. Ko ya ƙi wa'azin riba, a zuciyarsa ya san zunubi ne yake a kai. Zunubi yana hana mutum kwanciyar hankali, yana sa mutum damuwa. Alkhairi kuma sai ka samu natsuwa.
Allahu akbar.
To ranar kiyama Allah ta'ala in ya shigar da 'yan aljanna aljanna, Allah ya sa da mu ciki. Sai su ce to ku waɗanda kuke zagi masu bagi da pantosh da deshire da slim, Mu ga mu nan cikin aljanna. Ina sakamakon koyi da waɗancan su Ronaldinho? Ba kun ce su kuke so ba, to kuna tare da su. Kawai ka zo ka sa ƙato gabanka, shi ke tasiri a zuciyarka, wai wai ya iya bal. Balikin banza. Balle shi kahiri ne, shi Allahn kama yake adawa da shi. Ka shi ma har a barci kana shi kamar ka yi muhalki ku da shi kun ci fala guda. Kamance da manzonka alaihi salatu wassalam. Ba dan addini ne kake son shi ba, dan me? To Ubangiji subhanahu wataala bayan an sa su cikin huta, daɗin da sun kaji a duniya da ni'ima da motoci da gidaje da alfarma duk ta wuce. Sai Allah ta'ala aya ta 112, Ubangiji ta'ala zai sa a tambaye su, qala kam labistum.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Allahu akbar.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Allahu akbar. Mala'ikun Allah sun iya azabtar da mugu malam da yi masa izgili. Sai shaf, wai shekarar ku nawa a duniyar nan? Gidanku. Dan nan ba su da gida. Wace fatar a ce azaba ce gidan shi? Kaga sun sai da gidan lahira sun zaɓi duniya mai ƙarewa, duniyar da babu daɗi, duniyar ƙura, duniyar wahala, duniyar yunwa da ƙishirwa da talauci. Kai, duniya wataran sai ta buge ka ta saka kuka kai kaɗai zamna buhana da Allah ban son magana yau. Duniyar kenan. Ka yarda ka zaɓe ta akan lahira? Lahirar aljanna kenan, ba kuka lahira. A aljanna ba ma abun da zai ɓata rai sam cikin aljanna. Duk abun da kake so an tanada ma. Jirgi ne kake so, ga gidaje dan sararin samaniyar ba na Faransa ne balle ta ce ka gakka huce, gakka huce, territoire kinmu ne, na Allah ne da gidanka ne. Kai zagaye inda kake so, ka sha ruwan da kake so, askin da kake so, ba dai aski ne wahalar ka ba, ka aske rabi, to aljanna an halatta ma askin da kake so. Ka hito MC, ba ka shiga aljanna ba, ita MC. Ka sha giyar, giya mai zaki, ba mai sa hauka ba. Allah ya shayar da mu giya aljanna malam. Wallahi malam, daɗi gare ta. Allah ya sifanta ta malam. Ba a shanta a yi maye, daɗi gare ta, balle ƙarshe khitamuhu miska. Kana kai ƙarshe malam, za ka ji wani iska na ɓuɓɓugowa malam.
لا لغو فيها ولا تأثيم.
Allahu akbar. Allah ya kai mu aljanna. Gakka sha ta nan kaji, gakka sha, bar ta nan, bar su su yi ta sha, su yi ta hitsari a wando, su yi ta zagin juna. Kai da matanka na zamne malam, ver na zinariya wanda Dubai bata isa bata irin waɗannan moɗaye suna can aljanna. Ga sunan ai kalasansu, kallonsu kaɗai ya ishe ka ni'ima. Ba masu cin dambu ne ba malam. Allahu akbar. Ba wanda in ka kalci ka Allah na yi rate wallahi in da ma a'a. Ka sa ko wani shi ya yi rate amma bai iya saki dan bai da kuɗin ƙari, balle kawai sai ya hankura. To na aljanna ma yadda kake so haka suke, yadda kake so tunaninka, irin matan da kake so haka za a tanada masu. Ba su yi matsuci, yarhamukallah, ba su ce rubuta mini saki, ba su ce kalli madibi, su ma kansu madibi ne. Kana kallon su za ga kanka malam, farare ne fas. In bakar kake so za a yi ma baka.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ مكنون.
Allahu akbar. Allah ya sifanta su da farare ne malam. Ga waɗansu irin idanu, masha Allah. Allahu akbar. Wallahi ko a mafalki ka gansu malam, dole ka zaɓi aljanna. Mayahi nasu yahi duniya da abun da ke cikin duniya tsada. Mayahi, miyan bakinsu, su ba su da warin baki. Miyau kaɗai da sun zo Nijar an toha kaɗan isa, dole sai mun koma. Wallahi za mu koma gamkal mu ta shan ruwa. Za su yi zuma zaki, miyau wa miyau. Su bai kai su yi aswaki ba, haka su ce. Allahu akbar. Waga kuma ko ta yi aswaki balle ba ta yi. Ta ce mijinta wallahi bai iya bisu malam, da warin baki za a baki bisu. Ce gyara bakin ci malama. A wallahi malam mijina ba kauye ne, ko na ce bai rungumuwa dan wari gare ci ba ci rungumuwa. Mata da yawa ba su wanka, ba su tsabta. Wata in kun yi taksi ɗaya da ita, ku tambayi taksi ma sai ka yi ta istighfari da la haula, ka yi ta tunani dodawar batso an ka shigo cikin motar ko kihi ne tattare da ita mala ita ce. Kuma ba ta ganin kanta fa, ba ta ganin kanta da wani irin mugun kwalliya ba la yan makeup. To aljanna daɗi gare shi, ba a yi ma 'yan aljanna izgiri. Mala'iku za su ce mu salamun alaikum. Allahu akbar. Bima sabar. Salaman salama. Kuna lahiya ko? Kun tuna da duniya cikinta? Wallahi mun tuna, bari, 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 bari. Allahu akbar. To kun yi sa'a fa. To mun tahi mun zo gaida ku daidai. Ga yaranka na wildanun mukhalladun, masu yi ma hidima, da ka tuna da premier sai ka ga gashi nan. Ba ka kirawa, ba wai biton za ka dana kirgata, kana jin abu a rai an kawo mashi. A ce gashi da zahin shi, zahin da bai ƙone mutum. Mant na aljanna a haɗa ka sha shi kai gaskiya shayi ba sha Allah, ba irin na cana ne ba, na aljanna. Duk abun da kake so an tanada. To can suna cikin azaba da wahala, ana ta gallaza musu, sai a ce kam labistum adada sini, wai shekara nawa kun kai a duniyar nan? Ba ku ne 'yan duniya ba? Ce mu ci duniya, c'est la vie, faut bouger. Su ce a wallahi labisna yawman aw ba'da yau, anya ba ini guda mun kai duniyar nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauran su ce a ba mu kai ini fa, rabin ini mun kai. Fas'alil adin, ku tambayi mala'iku masu lissahin shekaru. Azaba, ganin wuta ma na mantar da ɗan wuta ni'imar da ya zamna da ita a duniya. In ji manzon Allah. Za a kawo wanda ya yi kowa jin daɗin duniya, kahiri, ana shigar da shi cikin wuta, sai mala'iku su ce shekara kana ka taɓa sanin ni'ima? Ya ce shi ni'ima ma sunanta bai taɓa shi ba. Ya mance da kilim. Ku yi ta kilimatize cikin haram. Talaka kai ko ita zuwa ka yi hitari da mahitarin halal. Ça va aller. Eh, insha Allah. Sai madam bari gidanmu na can aljanna, bari ita hankuri hitara mu tahi. Kuɗin ne Allah ya abun ga suna can an aje mu su. To ba kowace mace ke hankuri da haka ba ko? Ce zahi kashe mu zai yi ka ce wai gidanmu na can aljanna, tashi ka nemo mu da venti ko kilim. In an same su ta halal a sa. Sun manci. Mala'ika zai tambayar su wai kun taɓa jin ni'ima? Su ce ko so ɗai. Dan aljanna talaka da ya yi hankuri akan talaucin nan ya hi kowa wahala. Yau ya ci gobe ya rasa. Annabi ya ce a kashi, ana sashi aljanna a fitar da shi a ce wai ka san talauci? Ya ce sunan ma bai taɓa shi ba. Malam, aljanna da tahiyar shekara 500 ma ka mance da duk wahala. To ga waɗanga su sun mamance kwana nawa sun kai a duniya. Ku tambayi likitoci, wanda ya dogon suma ya tashi, ku tambaye shi, bai san adadin awa nawa ya yi ba. Misalin kenan. Bala'i na kabari ya mantar da su shekarunsu.
Balle shekarunmu ba yawa gare su ba. Dan shekara 40 ka ɓata lahirarka saboda karantan. Karantan kamar ka je nan ka dawo ne, shikenan ka kai. Lokacin Annabi Nuhu alaihi salam, wata tsohuwa ta kai dubu da wani abu. Nuhu na ta wa'azi akan mutuwa, ce har mun kusa. Tsohuwa dubu da wani abu. Nuhu ya ce akwai waɗansu al'umma zuwa gaba shekara 80, 100, 60, 70. Ta ce, ah, kuma za su rayu a nan? Nuhu ya ce suna da zoki. Ta ce in ta samu kanta cikinsu da ko ina ba ta zuwa, sai ɗakin armanta ta yi ta ibada don 80 sun zo mana. To mu ne 'yan 80 masu kwaramniya. Kaga mutum ya kai 80 ya zo ya tsaya da manso yana rigima etage, in ka ɗaga kai baka ganin ƙarshe. Ba wai masallaci zai ma Allah ba, rigima. Cikin mota ma sai an tallabo shi a sabko shi. Sai riga mai gidan nan, sai 'yan miliyadayar. In ka kalli miliyadayar kusa da kabari yake.
Da kafa uku.
Kafa uku gare shi da ɗan sanda. Yana rigima. Gina duniyar yake so wadda ya kai ta. Dibo bayan reference kin na an yi gidajen da yawa ma wanda ya gina suna cikin kabari. An bar mu marayu. Shi wani alhaji bai da komi illa sayan gidajen marayu. Takardu ta saye yake ana yadda wataran za a sayan su wallahi. Kana kabari su ma za su sa kasuwa wani ya saye. Babu tausayi. Shekara 70. Lokacin sahabbai da mutum ya kai 60 to shi da duniya ya sallame ta. Zo ka ga ibada malam. Da kaga ɗan 60 ka san tunaninsa kawai aljanna ne. To mu ko 'yan 60 rigima, tsohin ma sai su rage takarda aihuwa, wai ba a zuwa retret fasontan. In ka tashi ka ce mata lafiya wurin aiki, ka ja ma kanka musiba da wani. Kai wallahi ban tsoho ba, ya si in jen wallahi je karan san kan. Ba shi ne kwaskwarimar rage shekaru ba da ake. Mutum ya rage makan shekara 10 sun ragu wurin Allah? Ba sun ragu ba mana, wurin gwamnatin ku sun ka ragu. Ita ma ta sani da ragewa kai, amma wurin Allah suna nan, kuma kana ga cin su ne, kuma ka kusa mutuwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Rayuwar al'ummata shekarunsu tsakanin 60 zuwa 70 ne. Malam, ku gaya mini ɗan shekara 50 da sama wanda ke da lahiya dai, power, total power. Balle Afirka da jdmor. To maganin ƙwarai ma ba a kamuna. Ruwan dai Allah ya muni gamdakatar namu ne, inda siyo su ake da Allah kaɗai sa irin bala'in da za mu sha. Madara ƙwarai ba ita ce muke sha ba, komi namu fake ne. Kuma ɗan Afirka ke zuwa wurin command ya ce ga a kawo na ƙwarai, a yi firatan shi a buga, mu zo mu yi ta kashe juna. Ɗan shakwala na yaran ku tun ba su girma ba da ya sha hanjinsu ya ɓaci bai rime. To cikin wangan rigima da ka samu kanka kuma ka zo ka zan ɗan duniya, wai ka ga mace malam wadda tun jiya rabenta da abinci saboda talauci, ma ta ƙi bautan Allah, wai ita da iska ce, wai wurin orkestra za su, su ne 'yan dandali soyayya. Tun jiya rabenta da tuwo saboda yunwa, saboda talauci. Ko talaucin ma ba wa'azi ne ba. Suna ɗan busa ɗan turwa fiye ana da wai za su je wai voyage gidan wata adda armi. Talaka zallawa, talaka da mugunta. Kawai ku zamna ku tambayi kanku rayuwar ku, dibi ɗakin ku, ɗakin laka. Ɗakin laka shi kabari ne, dibo saman shi. Duk wanda ke da ɗakin laka kawai ka kalli sama in zaka kwana bil haq da kabari, balle bukka. Amma rigima wanda kuma an ɗan buɗe mai hanyar kuɗi, dama ɗan Afirka bai zahin samun kuɗi sai ya kusa mutuwa can can karan sankan sankantan sai ya fara samun rezo. To yanzu sai ya mance lahira, ya kusa lahira, maimakon ya gina ta, to yanzu duniya ce, a ci duniya tunda kuɗi sun zo. Da da yake talaka shine tasbihi, astaghfir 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 astaghfir. Malam ku taya mu wurdi ne muke kuɗi.
Ar-Razzaq ko ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. In kuɗi ya zo sai ya mai da Razzaq daban, ya mance da Ar-Razzaq. A ɗauko fatta da ba su da shaidan kenan. Kullum ina gaya muku, ku dibi masu yawan shekaru, masu kuɗaɗe, kuna ganin su wurin alkhairi? Ku bani amsa mana. Kuna ganin su wurin alkhairi? Kun san adadin masu kuɗi nawa gare mu a birnin Yamai? Kuna ganin su wurin alkhairi dai? Ba su zaƙu zuwa sam, kawai rayuwarsu su lahira ba ta cikin program cinsu. Yarhamukallah. Sam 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 sam, zuwa masallacin juma'a fa da yawa da ya zan tilas ne gare su ha. Yanzu ma fassarar da ake mu khutuba fa ta kai musu. Sun so su hana fassarar khutuba, Allah ya awon gaba da su. Dan in ana fassara suna ɗan jin wa'azi, su ayi musu kawai ayyuhan nas, ayyuhan nas, ko mu ayi karuna ba su san ma abun da an kace balle su san da su ake, a tashi a wace. Amma tun da ana fassarawa ana tattaɓo zunubin su, ce min sai kwasa, ha, sai kwasa. Mutum ya yi tsuki ana kutubawa wai saboda an yi magana kansa. Shi bai san da Allah da ya halice shi yana da inci ya yi magana akan mutum ba. Ko tunani kake an halice ka haka kawai ne? To in an tambaye su, sakamakon da za su ba da kenan, su ce mun zamna a duniya yauman aw ba'da yau, in ma ini ɗai ko rabin ini. La haula wala quwwata illa billah. Fas'alil adin, ku tambayi ma'abuta lissahi, ku tambayi mala'iku. Mu manta, ba mu san shekara nawa mun kai ba, ba mu yi ini ba a duniya. Wanda ya yi fraud shekara nawa, ya yi fata shekara nawa, ya yi mulki shekara nawa, ya zamna da matsayin shekara nawa, ya yi asha shekara nawa, yanzu ya ce wa ini ɗai ya yi a duniya. Matsalar kabari kawai ya mantar da shi. Mutum ya tashi da hurhura a cikin kabari. Qala in labithtum illa qalila. Eh, tabbat ba ku zamna a duniya ba illa shekaru kankana. Dama mata'ud duniya qalil. Kullum Allah duniya yana gaya mu kaɗan cewa kaɗan ce, ga ku bari wannan kaɗan da an ka ba ku ya ɓata muku da yawa. Da yawan na can lahira, kaɗan ne an ka ba ku. Duk abin da kuke gani kamar yana sa mutum ya more ya ji daɗi, to ɗanɗano ne. In kun bi Allah, to akwai da yawan wanda bai ɓacewa, bai ƙarewa, yana can lahira. Lalle abunda kun ka zamna a duniya kaɗan ne. Lau annakum kuntum ta'lamu, da kuna da sani, da kun san da cewa shekarun da kun kai a duniya kaɗan ne, da kun ribantu da waɗannan shekaru don ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce, afahasibtum
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Waɗansu malaman tafsir sun ce mala'iku za su ce musu, afahasibtum annama khalaqnakum abasa, shin kun yi tunani ne Allah ya halice ku ne haka kara zube a sake ba tare da a baku umurni a hana ku ba? Wa annakum ilaina la turja'un, kun yi tunanin ba za ku zo muna ba? Subhanallah. Kahirai ne ake ma wannan magana. Wagga aya na nuna muna ba a halice mu sake ba fa. Dan shi an ka sabkar da littattafai, an ka aiko annabawa, an kai huta da aljanna. Ba a halice mu abasan dan mu zo mu yi wasa. Allah ta'ala a suratul insan, a suratul qiyama ƙarshe, Ubangiji ta'ala ya ce, ayahsabul insan
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Ayahsabul insan an yutraka suda. Allah ce shin dan adam yana tunani kawai a ƙyale shi, an halice shi ne kawai a sake, Wanda ba umurni, ba dokar Allah, haka wai muke tunanin mu yi rayuwa. Yanzu ko a hankalce za mu iya rayuwa babu doka? A rayuwa dai yanzu a ce babu shugaba, kun aza babu kashe juna ne. To balle a ce a rayuwa babu mahalicci, babu bin dokar Allah, rayuwarka ma ba ta daɗi. Alam yaku nutfatan, shin bai kasance nutfa min maniyin yumna, daga ɗigon mani, asalin ɗan adam kenan, kakan shi ƙasa, silsilarsa ta hito daga ruwa, maniyi, zubar da shi a ma'aifa, a tabbatar da shi watannin da Allah ya so, sannan a gyara halittarsa, ya zo duniya nau'i guda biyu, namiji da mace. Sai yana tunanin kawai shi kenan an kashi duniya ne ya yi duk abun da ya ga dama, ya yi yawo, ya je inda ya ga dama, ya kalli abun da ya ga dama, ya motsa jikinsa yadda ya ga dama. Allah ya ce ba haka ne ba, akwai haɗuwa da mu, saboda alaisa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Shin wanda ya ƙaga halitta da maniyi da ruwa, ya maida shi jini, ya maida shi tsoka, ga jijiyoyi, ga ƙasusuwa, ga halitta, ga komi, bai da ikon ya sabanta wannan halitta? Wallahi yana da iko. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa, kuna tunanin mun halice ku haka kawai kara zube, babu umurninmu, ba ku son mu sa dokarmu? To dibo duk abubuwan da ake kere-kere, duk wanda bai yarda ba Allah ya yi halitta da doka, to mu canza musu doka. Inda ake sa sim cikin wayar da wanda ya kera ya ce nan sim za a sa, ka ce kai ba ka sa sim, abinda ka ga dama don wayar kai ka sayi. Ka tura takarda ka ce tana yi, ko takarda na yi. Ka rubuta lambar ka daga takarda ka ce kawai nasara ya kware mu, mu ma mun iya. Ka jira a kira ka da lambar nan, za ta shigo? Ko ka ci kai man esan skin ga ya addabi mutane, ga ruwan Allah nan, kawai ka jayo motonka, kowa ya ja motonsa. A takbir. Masha Allah, mun yi babban bako, manyan baki, iyaye, Allah ya saka musu da alkhairi, a yi musu wuri su zamna. ‘Yan agaji ku ka kujeru. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya yi halitta ba ya yi halitta ne ya saki halittar haka kawai ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa. Ka ɗauki motocinka ka ce ba za ka yarda ba da bature da tunanin bature, ka saka mai ruwa litir 10 na ruwa nawa ne a Nijar? Kyauta ko? To duk masu moton da ba su yarda ba bayan mutuwa akwai haɗuwa da Allah, shawarar da zan ba ku, ku daina sa essence, ku sa ruwa, ku canza dokar wanda ya yi moton. Moton zai tahi? Ka ce tumakin nan suna cin da yawa, kai yanzu kawai abun da ka ga dama za ka ba su, ka kwaɓa ƙasa, ka kama tumkiyarka, ce kai ƙasa ko ba a sayanta, a kwaɓa ta da kyau, za ta ci? To ya ɗan adam ke tunanin a bar shi haka ba umarnin Allah, ban hani? A fahasibtum annama khalaqnakum abasa. Umarnin da Allah ya yi, bin shi shine alkhairi gare mu. Ya ku matasa da kun kaji Allah ya yi dokoki, duk inda Allah ya yi magana sai ya ce wa tilka hududullahi, waɗanda su ne iyakokin Allah, ku bi su, ku bi su. Duk wanda ya bi dokar Allah da tsarin Allah, in ya mutu sai aljanna. Kuma ba tauye ma mutum haƙƙi ne ba a ce ya bar yin kaza. Duk abun da Allah ya hana, walla alkhairi ne ga ɗan adam. Yanzu wanda ya aski irin waɗannan ko ya sama gashin kansa fentir, na roƙe ku da Allah, in ya tsaya ya natsu ya kalli madibi da ido na adalci, ya gyaru ne, ya yi kyau ko ya yi muni ne? Ya yi muni kamar ɗan zabo. Tun ana sa fentir ga katako, yanzu ga gashin kai ake sa shi. Duniya ta ci gaba. Kenan Abunda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya, mu san cewa akwai haɗuwa kun ba a halicce mu haka ba. Insha Allah, kamar yadda na gaya muku, muna da babban bako ko manyan baki, shugaba a Sheikh Malam Hassan Khalid, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, da malaminmu, babanmu a Sheikh Malam Musa, Allah ya saka musu da alkhairi, da manyan 'yan agaji ga sunan kuna gani, shine duk shugaba kuma a ƙungiyoyin na Ahli Sunna na Reda, shine na'ibi na shugaba na wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atul Kitabi wa Sunna ala fahmi salafi salih. Allah ya ƙara musu albarka. Idan za mu ba su wuri domin sun kawo mana ziyara kuma hucewa za su yi, ana ta ziyara kowane dare inda ake tafsiri. Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alkhairi. Idan za mu ba su wurin gobe sai mu idasa ayar insha Allah ta'ala.
Allah wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmai wanda muka same su a cikin wanga farfajiyar masallaci babba wanda a cikin unguwar Basora, masjid mai suna Masjid Sahaba, ɗaya daga cikin manyan-manyan masallatayya inda ake tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda shehin malamin mu yake jagoranci, shine Sheikh Ali Idris, wanda yake ma'arufi ne cikin Afirka ma. Mutar da shi yana tafsiri, kuma muna cike da farin ciki da ganin watan al'umma, masha Allah, makil a cikin wannan masallaci har zuwa waje. Wannan ayyuka su ne abin da ake so a samu malaman da'awa su kasance dare da rana suna bisa gare shi, saboda su ne ƙuduwa, su ne hitilu, su ne kuma ake kama dalili da su wajen irshadin nas, a shiryar da mutane zuwa ga tafarki na Allah Maɗaukakin Sarki. Muna ganin alhamdulillah, summa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba ire-iren waɗanga malamai watan ilimi mai tarin yawa wanda ake kiran al'umma zuwa ga wannan ilimin. Mun yi ji daɗi da muka iske kameraman, masha Allah, sun kai kayan ayyukansu na ɗaukan wannan tafsiri da yake yi. Ko za bayan azumi kan iya ɗaukan waɗannan tafsiri a ɗora bisa shan babba ta Sunna TV EKS. Kuma malamai suna magana game da irin waɗannan ayyuka wanda manya-manyan malamai suke yi na tafsirai da karantar da littattafai, mahimmancin da aka gare shi zuwa gaba ma, inda an same su waɗansu malamai da suka shuɗe, saura sun rasu, saura kuma akwai su raye. Yanzu kan misali yau muna hijira na da shekara 1446. Tunan zuwa misali kamar shekara 20, malamin ko da akwai shi raye yana yiwa ya tsufa. Za a ce to ku kalli tafsirin Sheikh Ali Idris tun lokacin yana tsakanin walla da wallahi shi, a ce lokacin yana cikin samartaka. Da wannan aiki ko bayan tahiyar shi ma, tunda duniya ba za a zamna ba a dawama, wata ran dai tahiya za a yi. To wannan ladan ba zai yanke ba. Shi ya rasu, amma aikin nashi na ƙwarai gashi yana wanzuwa ila qiyamisa. Za a dinga amfani da tafsirai da ya yi da wa'azuka da ya yi. Da kuma akwai saɓanin wannan waɗanda suke suko 'yan duniya, 'yan raye-raye, 'yan masu waƙa da fim da sauransu, wanda ba su komi sai fasadi. Su ma haka ne. Kaga malami ya rasu ya bar alheri, ya rasu amma aikin shi bai tsaya ba na samun lada, ya zama kamar sadakatin jariya. Da shi kuma mutumin banza kamar mai fim ko wanda bai komi sai tiyatar ko masu waƙe-waƙe, ya rasu kuma zunubi bai tsaya ba. Allah kiyashe mu da wannan. Dan haka yan uwa musulmai, za mu tsawaita ba tunda suna cikin tafsiri, wanda ya zo musu ziyara ne pour la première fois. Muna fatan kuma Allah ya haɗa dan zumuncin namu sosai, kuma Allah ya biya, Allah ya ba da lada. Mun bar micro ga Abokin tahiya na lattijo mu Sheikh Ibrahim Musa Muzari zai yi waɗansu kalmomi, sai mu sallami ba malamai wuri, sai su ci gaba da tafsiri insha Allah. Tafadda ya Sheikh. Kallim.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah bayanan shugaba sun isa. Ni abin da zan ce dai, yau ina cikin tsananin farin ciki da Allah ya kawo ni wanga masallacin. Ina ganin shi so da yawa cikin tele, malam na jefa bayanai. Ban san wace anguwa ce masallacin da yake. Yau Allah ya kaddara ga shugaba ya kawo ni ciki, ga ni zaune a ciki. Allah shi muna jagora akan daidai. Allah shi muna muwafaka. Irin wagga haɗuwa Allah ya sa ita ce sanadiyar haɗuwar mu cikin gidan aljanna. Karatu sai an yi. Duk wanda ya dage shina zuwa makaranta yana sauraron malamai zai samu ilimi. Kuma halartar wanga wuri shina da amfani. Sahibi in ka taho Allah yana gafarta ma. Sahibi in ka taho Allah yana gafarta ma. Kenan kayan a rihi wa'azi, gafarorin da ka samu tsakaninka da Allah suna da yawa. Wannan hadisi ne dogo na Abu Huraira da ya zo cikin abin ga littafin da aka ce ma Arba'una Hadisi. Allah shi muna muwafaka. Allah shi muna jagora. Allah ya ba mu ire-iren su malam barkatai masu yawa. Masu tsayi su faɗi gaskiya. Ba tsoro ba ja da baya. Mai wa'azi in dai shina faɗin gaskiya bai kawo ƙaryace-ƙaryace cikin wa'azin shi, bai tsoron kowa sai Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanakallahumma wa bihamdika.
Allah ya saka musu da alkhairi. Su ne iyaye cikin wannan da'awa. Allah ya saka musu da alkhairi. Malam wanda ya bayani a ƙarshe tun ga ƙarhi, Allah ya biya su. Har gobe suna cikin karantarwa, har gobe. Duk kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawud, Nasa'i da tsohon, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya su ya rabbal alamin. Yan uwantaka na addini abu ne wanda yake da daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin ziyara zuwa ga ɗan uwa musulmi, tahiyar cikin alkhairi ne. Allah ya maida su gida lahiya, kuma mun gode sosai. Sai gobe kenan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.